Da yake baje kolin waɗanda ake tuhumar a hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara da ke nan Gusau, kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Usman Nagogo ya ce shida daga cikinsu 'ya'yan wani gungun hatsabibin 'yan fashi da makami ne da kuma garkuwa da jama'a, waɗanda a farko-farkon watan nan suka bindige wani Alhaji Umar Ibrahim da ke ƙauyen Ɗan Awo cikin ƙaramar hukumar Gumi har lahira, suka yi garkuwa da matansa biyu tare kuma da arcewa da tsabar kuɗi naira 200,000 daga gidansa. Bincike ya kuma tabbatar cewar waɗanda ake tuhumar daga bisani sun karɓi naira miliyan 1.800 daga hannun 'yan uwan mamacin a matsayin diya domin su sako matan biyu da suka yi garkuwa da su. Kwamishinan 'yan sandan, wanda ya ce dukkanin waɗanda ake tuhumar tuni suka amsa laifinsu, ya mace ɗaya daga cikinsu ƙanin matar mamacin ne kuma na hannun damarsa.
Bayan an samu matan sun fito, ɗaya daga cikin matan ta gane guda da yake ɗan uwa ne. To ta hannunta 'yan sanda na bi har sun ka samu sauran masu laihi guda shidda. Sun tabbatar da suna kashe wannan talikin, kuma lokacin da ake can tsaro da shi sun bi wata hanya, 'yan uwan sun ba su miliyan 1.800, sannan sun ka sako waɗannan matan.
Sauran waɗanda kwamishinan 'yan sandan na jihar Zamfara ya nuna wa manema labarai dai wasu mutane ne biyu da aka ce sun gwanance wajen damfarar jama'a da sunan su aljannu ne. An dai damƙe mutanen ne sanadiyar korafin da wani mazaunin Shiyar Gada Biyu Gusau ya kawo cewar wani ya kira shi da waya ya ce shi aljani ne, yana kuma umartar shi da ya sadaka da naira 50, wanda hakan zai sanadin ya zama hamshakin mai kuɗi. Ya ce aljanin ya kuma sake kiransa inda ya umarce shi da ya samu farin kyalle ya ɗaura naira 19,000 da farin goro da turare a ciki ya aje a daidai gidan man ɗan mai kyau da ke kan hanyar Wanke a nan Gusau. Aljanin ya dai ce a nan mutumin zai samu wani damin kuɗi samfarin dalar Amurka. Lokacin da ya aikata hakan dai sai ga wasu mutane biyu sun bayyana da nufin su ɗauki wannan kyalle, inda nan take 'yan sanda suka damƙe su. Ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhumar dai ya zanta da manema labarai.
Ni ce muna yin haraka ne ta 419. Muna yin wayo hakan ga. In mun kira mutum mu ce mishi mu aljannai ne, sai mu ce to ka zo in Allah ya saka dace. Idan kuma Allah ya saka ka dace, sai mu ce to ka yi ƙoƙari ka samu abu kaza sai ka zo da shi. Alhali kuma dai ba kuɗin nan muka yi ba.
Ababen da aka samu hannu waɗanda ake tuhumar dai sun haɗa da tarin layukan waya daban-daban da wayoyi biyu ƙirar Nokia da ta Kano da wata naɗaɗɗiyar leda baka makare da ƙasa da aka liƙa ma takardar kuɗi ta dalar Amurka 100 da ake zaton ta bogi ce. Jamilu Ibrahim Gusau,